Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna tare bakuncin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu gani da sauraron, muna tare da bakuncin Imam Dahiru Modibbo Mai Ashfa, yayin da za mu tattauna da shi akan wa'ansu batutuwa masu muhimmanci dangane da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, da akwai waɗansu tambayoyi da muke so mu yi.
Na'am.
Janibin wannan karatu da yake muke so mu ɗan yi tattauna kan shi.
Na'am.
Imam, da farko tambayar mu da muke so mu yi shine, menene bambancin tsakanin son annabi da yi masa biyayya? Akwai bambanci ko duk abu ɗaya ne?
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, soyayya daban kuma biyayya daban. Ita ma biyayyar ta kasu kashi uku. Akwai da'a, akwai koyi, akwai bibiya.
Har yanzu.
Yawwa, daga da'a ita ce abinda annabi ya faɗa da bakinsa, ya ce a yi kaza, to a yi. Wannan shine da'a. Ko abinda annabi ya ce a bari, to sai a bari. Wannan shine da'a. Koyi kuma abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake aikatawa na ɗabi'u, halayensa wanda suka shafi haƙurinsa, kyautarsa, yafiyarsa, afuwarsa, kunyarsa da sauransu. To waɗannan su ne idan aka haɗa su sai a ce da su koyi. To kuma ita kuma ta'assi shine in ka ji labarin annabi ya je wani guri, sai kai ƙoƙari kai ma ka je wannan gurin. A ce yau ya je wata gona, ya zauna gindin wata bishiya, kai ma Allah baka dama sai ka je wannan gindin bishiya ka je ka zauna. To wannan shine ta'assi. Shi kuma so shine abin da ake ce mai so ɗin nan, ka ji kana son abu, kana ƙaunarsa, kuma kana fatan gamuwa da abin a kullum. To saboda haka ita soyayya tana da alamomin da ake gane ta soyayya ce ta gaskiya ko ba ta gaskiya ba ce. To amma akwai bambanci tsakanin da'a, wato koyi ko biyayya, da soyayya. Akwai bambanci 100%. Ba hanya guda suke ba.
To yanzu za a iya bambanta mana su kenan a taƙaice?
Yauwa, to kaga yanzu mutumin da ya soyayya ita ce tana iya wa mutum ya dinga son abu, amma abin kamar misali mu yi soyayyar manzon Allah, mutum ya yi da aure yana son manzon Allah, amma kuma ta wani ɓangare bai cika ka'idar soyayyar ba. Soyayya ita ce alamomin tabbatuwarta da gaske shine zaɓin wanda kake so. Ya zama mutum ya zaɓi annabi akan komai, kuma zai iya fusata kowa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya dinga jin cewa zai iya ba da rayuwarsa da dukiyarsa da dukkan wani abin da ɗan adam yake mallaka, ya ji annabi ya cancanta ya salwantar da waɗannan abubuwa saboda manzon Allah. Wannan ita ce soyayya. Yauwa, gaskiyarta kuma in ana so ta zama ga soyayya cikakkiya shine akwai koyi. Wanda yake son manzon Allah zai yi koyi da shi. Wanda kuma baya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yayi da'awar yana so, to ko da ba za a ƙaryata shi ba, amma soyayyarsa tana da naƙasa.
Tana da ƙasa.
Akwai naƙasu. Amma wanda suke son manzon Allah san na gaskiya, hatta magana yanda manzon Allah yake suna ƙoƙari su kwatanta, ayyukan da manzon Allah yake suna ƙoƙari su kwatanta, hatta sa suturar da manzon Allah yake suna ƙoƙari su kwatanta. To wanda soyayya su take cikakka kenan, haka soyayya take cikakka. Amma idan aka samu wani masoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya da aure yana so, amma kuma sai gashi yana yin abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, to yana soyayyarsa na ƙasashiya ce, tana da naƙasu matuƙa. Dalilai akan haka, abin da ake cewa soyayya shine, Anas bin Malik radiyallahu anhu ya faɗa ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ya gula ya bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, iza qadarta, idan ko in qadarta, in ka samu iko, an tusbiya, ka wayi gari, wa tumsiya, kamaraita, wa laysa fi qalbika gishun li ahadin, ya zama a zuciyarka baka jin haushin kowa, to kaga aikata haka. Wanda ya aikata wannan tsarin, ya zama ka wuni ka kwana baka jin haushin kowa, to wannan shine ya raya sunnata.
Wanda ya kuma raya sunnata, wannan shine masoyina. Wanda kuma ya zama masoyina, to yana tare da ni a aljanna. To kaga idan ka haɗa abu guda biyu ne yanzu a nan, kaga ka samu koyi da annabi. Annabi kuma ya ce wannan koyin shine sunnarsa. Wannan koyin shine sunnarsa. Amma me sunnar a nan? Shine zuciyarka ba ta jin haushin kowa, ba ka da damuwa da kowa. Wannan shine sunnar annabi. Don annabi baya jin haushin kowa, bai damuwa da kowa. Misali kan haka, wani sahabi na annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ba da labari ya ce wani dan aljanna ne, amma shi ana zaune a masallaci sai ya ce wanda zai shigo nan yanzu dan aljanna ne. Sai a ga wani ya shigo wanda shi kuma an rena shi, ba a ganin sa a matsayin mutum mai ibada sosai. Kawai bayan ya tafi, sai wani daga cikin sahabbai, Abdullahi bin Amr bin al-As, sai bi shi, ya ce zan je na ga me yake yi a gida. Sai ya je kwana a gidansa. Magana kissa tana da ɗan tsawo, amma zan datse ta. Gari dare ya ga ya kwana yana bacci. Da asuba ta yi, tashi aka yi sallah. Yau yayi, gobe yi, kwana 3 bai ga yayi komai da dare ba. Ya ce ka gani ɗin na zo gurin ka ne saboda annabi ya yi wani albishir a kanka cewa kai dan aljanna ne, yasa da ke so na ga me kake aikatawa da daddare. To na ga ba abin da kake yi, me kake yi ne? Sai ya ce wallahi ba abin da nake, sai dai ni fa bana kwana da haushin kowa, bana wuni da haushin kowa. To kaga wannan ita ce sunnar annabi, mafi ƙarfin sunnar da za ta kai mutum zuwa ga soyayyar annabi. Ita kuma soyayyar annabi kai tsaye za ta kai mutum ga kusanci da annabi, wanda kuma ya samu kusanci da manzon Allah, kaga aljanna zai tafi. To wannan shine abu na biyu. Abin da ya sa in ce maka ko mutum bai yi koyi da annabi ba, inda yana so, to soyayyar akwai ta, sai dai na kasashiya ce. Wannan kissa da take cikin Bukhari, wani mutum ya zo ya sha giya aka mar bulala, ya ƙara sha aka mar bulala, ya ƙara sha aka mai bulala. Sai sahabbai kamar Sayyidina Umar sai ce kai kuma Allah waddanka, Allah ya tsine maka, kullun ka sha giya, kullun amma bulala. Sai annabi ya ce la tal'anu, kar ka ƙara tsine masa, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah, yana son manzon Allah. To sai zama annabi ya bashi kariya. Me yasa ya bashi kariya? Saboda ya ce yana son Allah, yana son manzon Allah. To kaga kenan a wannan janibin za ga cikar soyayya koyi da manzon Allah ne. Amma ta wannan janibin kuma masoyi ko bai koyin ba dai akwai soyayya da sai da tana da naƙasa. Eh, aka fahimci wannan ko? Wannan
Wannan kana so ka amsa mana tambaya ta biyu ma kai tsaye.
Na'am.
Idan mutum ya ce yana son annabi amma kuma baya bin koyarwarsa, soyayyar ta nan ta gaskiya ce ko ba ta gaskiya ba ce?
Soyayya za a iya cewa ta gaskiya, amma kuma an ce ta'asil ilaha wa anta tazharu hubbahu, haza al'amri fil badi a fil qiyas badi'u. Ya za a yi ka ce kana son mutum kuma ka dinga saba masa? Wannan yayi karo da hankali. Inda ka kasance soyayyarka da gaske kake yi masa, soyayyar har zuciya ne, la da ta huda ka bi wanda kake so. Innal muhibba lil muhibbi muti'u. Shi masoyi biyayya yake yi masoyi. Duk wanda kai da awar ƙaunarsa, to gaskiyar abin da ka faɗa daga bakinka to ta fitowa aikinka. Muddin kai abin da ya saba wa annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarara da gangan da ganganci, to da'awarka ta soyayya sa ƙarya ne. Ai ka fahimci abin da nake nufi? Akwai wanda shi da soyayyar ma zai faku kuma ya saba wa annabi. Irin abin da dai muke kallo daga matasan mu a yanzu, a shi wannan gaskiyar lamari ba soyayya ba ce. Soyayya ta gaskiya ita ce ko da mutum zai kuskure a rayuwa, to ba zai hana wannan soyayyar ba. Ya zama dai kana fifita annabi wajen bi, wajen koyi, wajen da'a, kuma bibiyar abin da yake so ka yi, bibiyar abubuwan da baya so ka kauce, to wannan shine cikar soyayya insha Allah.
Alhamdulillah. To malam, waye ne ya fi nuna ƙauna ga annabi, masu yawan ambatonsa a wajen maulidi ko kuma masu bin koyarwarsa?
Yawwa, to
Koyarwarsa na sunnarsa kenan.
Yawwa, to kaga yanzu wannan tambayar taka, a amsar ta shine waɗanda suke ambatansa, an ce min alamatu hubbihi sallallahu alaihi wasallama kasratu zikrihi. Yana daga cikin alamar soyayyar annabi yawan ambatansa, wa shauqi ila liqa'ihi, da kuma begen gamuwa da shi, da san riskarsa, alama ce ta soyayyarsa.
Kuma ita ma biyayya ko kuma yin koyi da shi, ita ma alama ce ta soyayyarsa. Sai dai akwai wata ka'ida ta malamai, kuma na gama kamar asali ne, kamar hadisi ne, yana cewa al-ihtiramu aula min al. Idan mutum yana ganin cewa yana biyayya wa annabi, yana koyi da annabi, yanzu kamar halin da muke ciki yau, akwai sufaye, su masu da'awar son annabi ne, akwai Ahlus sunna masu kuma su da'awar koyi da annabi ne. Kaga kashi biyun nan, su sufaye ba su ɗauka cewa suna koyi da annabi ba. Su in kace musu suna koyi da annabi masu su, amma duk su masoyansa ne. Sun yarda da kurakure a rayuwarsu, amma su masoyansa ne. Su kuma Ahlus sunna, su a ganin su, su suna bin annabi ne. To amma kuma akwai ka'idar al-ihtiram, ganin darajar mutum da ganin buwayarsa da ganin alfarmarsa ya fi masa da'a. Ai ka fahimci abin ko? Sayyidina Ali karramallahu wajahu a Hudaybiya, an zo ana rubutun wasiƙar da za a yarjejeniya a kai, sai aka ce: "Bismillahir rahmanir haza ma a matara rabi a yi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Suka ce wannan shine yarjejeniyar da manzan Allah ya yi da mutan Maka. Sai mutan Maka suka ce, ya za a ce yarjejeniyar da manzan Allah ya yi, a ce yarjejeniyar da Muhammad ya yi? Sai da Ali ya ce, Muhammadu mu ba mai cewa Muhammadu ba, sai dai mu ce Rasulullahi. Sai annabi ya ce, goge Rasulullahi ka rubuta Muhammadu. Ce ya Rasulullahi, a sa wani ya goge, wallahi ba zan iya goge Rasulullahi ba. Annabi ne ya umarce shi aiko. To me yana ya goge? Ganin alfarma ne. Yana ganin alfarmarsa, shi ba zai iya goge Rasulullahi ba. Annabi ya ce, ina gurin da ka rubuta? Ya ce sai annabi ya goge da hannunsa. Ya ce, to wannan ai kai ne kai da kanka, amma ni da kaina ba zan iya goge Rasulullahi ba. Kaga wannan shine al-ihtiram. Yanzu kai ganin ka, ya goge ne yafi ko ya girmama annabi ya ki gogewa ne yafi?
A fahimta na, duk wanda ya daidai.
To kaga yanzu kuma a wurin mu, abin da Sayyidina Ali, tun da shi babul ilimi ne, shine daidai. A nan ne su malamai suka dora ka'idar al-ihtiram aula min al ganin alfarmar mutum ya fi da'a. Sau tari ma mutum zaka ce ma yayi abu, yayi din, kuma a zuciyarsa baya so. Shi yasa Allah yake cewa wa yaquluna ta'a fa idza baradu min indika bayyata da'ifatun minhum ghayra alladhi taqul. Yake cewa man yuti ar-rasula faqad ata Allah, wanda ya bi annabi ya bi Allah. Amma sau tari za su ce sun bi da baka, amma idan sun bar inda annabi yake, sai su ƙi yin abin da annabi ya sa su. Saboda haka a gani na, ganin alfarmar ta fi da'ar. Saboda haka yanzu ni a wajena, masoya manzon Allah, in dai soyayya su ta gaskatu, da gaske suke a zuciya, ko suna kurakure a rayuwarsu, to sun fi akan wanda suke da'awar suna bin da'a. Ni a waje na fa wannan. Yawwa, masu da'awar suna bin da'a ɗin nan, saboda kowanne mun zauna da su, mun zauna da waɗanda suke cewa suna soyayya, mun san kuma mashirmata ne. Mun zauna da waɗanda suke cewa suna da'a, kuma mun san su ma makaryata ne. To amma idan ka samu kowa wanda ya gaskata a nasa, to masu soyayya sun fi. Ai ka fahimci abin da nake nufi? Yawwa, in kowa ya gaskatu a nasa, in masoyi ya gaskata soyayyarsa, to ya fi mai da'a. Idan mai da'a ya gaskata da'arsa, to masoyi ya fi shi, saboda masoya za suna samun abin da masu da'a ba sa samu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa.
Yanzu malam, za ka iya ba mu misali na yau da kullum su al'umma su fahimta bambancin son annabi da ya masa biyayya?
To a yanzu misali, akwai al'amura da ake yin su a wajajen mauludodi wanda ake ce masa soyayyar annabi. Ai ka fahimta ko? Sai ka ga wani mutum ya tara jama'a a wajen maulidin nan, ya cire kujerar hajji ya bayar, wani ya cire sutura ya bayar, wani ya raba abinci, wani ya raba kyaututtuka, wani ya ta kashe kuɗi. Ka ga mutum in an zo ana sha'anin manzo Allah, ya cire kuɗinsa, duk abin da yake cikin sai ya barwa. Soyayya ce ta jawo wannan.
Soyayya ce.
To soyayyar kuma ita ta jawo kyauta, ita kuma kyauta me? Koyi.
Koyi.
Soyayya ita ta jawo afuwa, ita kuma afuwa me? Koyi. To amma in ka je guraren da suka ce su ba su yadda da irin soyayyar annabin nan ba, saka ga suna dambe da junansu akan kuɗi. Kuma kai ka sha ganin wannan, ba sai an gaya maka da wane da wane ba. Amma waɗanda suke ce soyayya suke, mutum buri yake fitar da kuɗin ya watsar, ya bayar. Mun na zauna Kano, na ga wanda in an zo ai maulidi, ya tara maulidi, yana sadakar shinkafa ya kai buhu 1000.
Kuma akwai wanda yake raba kujeru na aikin haji ko umra sama da 10. Akwai wanda zai kashe miliyan 10 ya kyautar da jama'a, yana jin daɗi saboda ana yi wa annabi yabo ko ana maulidin manzon Allah. Kaga soyayya ce ta jawo yayi aikin soyayya, ya fito da koyin sa fili. Kuma na ga waɗanda su kuma sun yi taro suna zagin waɗanda suke cewa suna soyayya da suna cewa ƙarya suke, amma su kuma ba sa ba da kokobo. Maimakon idan kun zauna ku ce ku ba maulidi kuke ba, ba soyayya annabi, koyi da annabi kuke yi, ku rarraba kuɗi tunda annabi na raba kuɗi. Haka ne ko? Ai kaga wannan misali ne. Yawwa.
To malam, a taƙaice wace shawara kake so ka ba wa musulmai hanyar za su nuna wa manzon Allah soyayya tsaftatacciya?
Na'am. Yawwa, to alhamdulillah, musulmai kuma musamman matasa, tunda dattawan mu dai gaskiya suna kan daidai akan sha'anin su na soyayyar annabi. Shi yasa za ka ga mun tara maulidi 10, ba za ka ga dattijo biyu ba gurin ba. Saboda a wajen da muke maulidi, abin da muke a maulidodin sai zama ya sauka daga ka'ida. Shi yasa su tsofaffi tsofi sai su koma gefe, amma da su suke maulidi muke gani a wajen su. To abin da nake so shine idan muka shirya wani abu wanda muka kira shi kamar maulidi, to dan Allah a wajen maulidin nan a fitar da wata natijar da kowa in ya je gida ya san an ba shi saƙon annabi zuwa gare shi, wanda zai gyara halayensa, wanda zai zama mai afuwa, wanda zai killace rayuwa, wanda za wannan matsalolin da muke fuskanta a Najeriya na insecurity, talauci, jahilci, barnace-barnace, dukka sauka aka daga koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin abin da ya zo a cikin ruwaya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya ta zauna lafiya, arziki zai karu, jama'a za su ji daɗi ma damar sunnati baqiyatu, muddin sunnata tana cikin al'umma tana tafiya. Amma idan aka ɗauke sunnata daga cikin al'umma, to tashin hankali ne da rashin jin daɗi zai mai da gurbin al'amura. To kaga kenan yanzu abin da ya kamata kamar mauludodinmu, ni kamar ni almajiri da yan uwana almajirai, mu bankara matasanmu, mu ringa ɗora su a turbar da za su amfana a wannan duniyar da kuma amfanin lahira a wajen maulidi. Kar mu ce za mu faɗa musu abin da yake burge su ko abin da suke so mu yi musu. Mu bar layin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya musu abin da suke so. Wannan shine shawara. Su ko matasanmu su gane cewa shi fa maulidi da tarurruka da ake dan ƙaunar manzon Allah ibada ne. To kar ka shigar da banna ciki ka ɓata ibadarka. Kuma za ka iya yin sallah yanzu, ka fara sallar nan ka ce kai ka fasa ma, kai tafiyarka, za ka haɗu da fushin Allah. To in ka zo kai taro ka ce na manzon Allah ne, a cikin aƙidar mu akwai wa'lamu anna fikum rasulullah, ku sani annabi yana cikin ku. Kuma kun san in dai annabi yana guri ba a ɗagar murya, ba a rashin kirki, ba a rashin mutunci. To ka kaddara idan kai taro wanda yake da alaka da manzon Allah, to annabi yana kawo ziyara gurin ya zauna ya ga me kuke yi a gurin. To kaga idan ka sa wannan a ranka, kana zuwa gurin sai ka canja nutsuwarka, da kai mai karantar da al'umma a gurin, da kai wanda ka zo sauraro, kowa ya zo ne ƙarƙashin bakuncin annabi. Muƙaddara manzon Allah yana gurin yana kallon me muke yi. Kaga mu da muke faɗi za mu kintsa faɗar mu, za mu daina ganin kowa, annabin kawai za mu kalla. Su masu ji za su kintsa rayuwarsu, za su dinga sauraron abin saboda annabi yana kallon su. To wannan ita ce shawarar da zan bayar insha Allah.
Wannan shine ƙarshen tattaunawar mu insha Allah.
To alhamdulillah, masha Allah.
Wannan shine ƙarshen tattaunawar mu da muka tattauna da Imam Dahiru Modibbo mai Ashfa insha Allah.
To masha Allah, alhamdulillah, madalla.
Yusuf ne ka gama lafiya. Mu je ka muna sallama.
Sallama.